Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta shawarci gwamnatin shugaba Buhari game da matsalar tsaro. Sannan za ku ji cewa fadar shugaban ƙasa ta yi martani kan zargin da gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya yi a kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan za ku ji cewa shugaban dakarun sojin ƙasan Najeriya ya jaddada cewa rundunar sojin ƙasa ta mayar da hankali wurin ganin bayan 'yan ta'addan Boko Haram. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa faɗa ya ɓarke tsakanin dakarun ƙasar Chadi da 'yan tawaye a yammacin ƙasar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Arsenal ta sha kashi ci 2-1 a ƙasar Spaniya, a inda Manchester United ta lallasa AS Roma ci 6-2 a gasar Europa. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Prince Uche Secondus ya yi gargaɗi cewa ba dole ba ne zaɓen shekara ta 2023 saboda irin halin da ake ciki yanzu a Najeriya. Prince Uche Secondus ya ce idan sha'anin tsaro ya taɓarɓare zai yi wahala zaɓe ya yiwu, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Rahoton ya ce Prince Uche Secondus ya bayyana wannan ne a wani taron gaggawa da Majalisar Kolin jam'iyyar PDP ta kira a birnin tarayya Abuja. Shugaban jam'iyyar adawar ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kira taron ƙasa na musamman kan sha'anin tsaro domin a samu zaman lafiya. Wannan taro zai taimaka da shawari a kan yadda za a bijiro da harkar tsaro a ƙasar, inji Secondus. Shugaban jam'iyyar adawan ya ce abin da ke faruwa yanzu yana da ban tsoro, a inda ya ce akwai buƙatar duk wasu masu ruwa da tsaki su zauna domin a samarwa ƙasa mafita. A cewar Secondus, 'yan ta'addan da a baya suka takaita a arewa maso gabas sun bazu zuwa sauran sassan ƙasar, a inda ya ce al'umma suna zaune cikin firgici a halin yanzu. Fadar shugaban ƙasa ta yi martani kan zargin da gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya jefi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shi akan matsalar tsaro. Ortom a ranar Talata ya zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yi wa Fulani aiki domin su karɓe Najeriya a martanin da ya yi kan kashe-kashen da ake yi a jiharsa wanda ake zargin makiyaya ne, amma kuma mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fannin watsa labarai, wato Malam Garba Shehu, ya fito ya kushe ikirarin gwamna Ortom a wata takarda mai taken "Gwamna Ortom matsalar wasu kawai yake hangowa, baya hangen tasa", wacce Malam Garba Shehu ya fitar a ranar Alhamis, ya ce shugaban ƙasa ya matuƙar damuwa da kashe-kashen da ake yi tare da watsi da ikirarin gwamnan. Sannan ya ce shugaban ƙasa ya mika ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda aka rasa a kashe-kashen kwanan nan a jihar ta Benue. Bugu da ƙari, ya ce ƙaruwar miyagun al'amura, musamman kashe-kashe da faɗa a yankunan ƙasar nan, yana buƙatar haɗin kan dukkan hukumomin tsaro domin hana ci gaban faruwar lamuran. Ya ƙara da bayyana fushinsa tare da kunyar da kalaman Samuel Ortom suka bashi, inda ya zargi shugaban ƙasan da gwamnatinsa bayan mummunan abin da ya faru a jiharsa. Shugaban dakarun sojin ƙasa Laftanar Janar Ibrahim Attahiru ya jaddada cewa rundunar sojin ƙasa ta mayar da hankali wurin ganin bayan 'yan ta'addan Boko Haram a yankin arewa maso gabas. Yayin jawabi ga manema labarai a jihar Borno ranar Alhamis, ya ce ya je duba rundunar Operation Lafiya Dole Ne da ke Maiduguri domin ziyartar sojojin da suka samu raunuka, a yayin tabbatar da cewa dakarun sun mayar da hankali wurin shawo kan matsalar tsaro kamar 'yan bindiga da satar mutane.
Daga cikin miyagun al'amuran da ƙasar nan ke fuskanta. Attahiru ya ce babu yadda za a yi dakarun su ce sun samu nasara ta ƙarya kamar yadda wasu suke zargin su. Shugaban sojin ƙasan ya miƙa fatan alkhairin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ga dakarun, sannan ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mayar da hankali wurin samar da duk abin da ake buƙata na yaƙi da ta'addanci da ma duk wasu ƙungiyoyin tada zaune tsaye a faɗin ƙasarmu Najeriya. Gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi da takwaran shi na jihar Kebbi Sanata Atiku Abubakar Bagudu sun zauna da shugaban 'yan sanda na ƙasa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ce gwamnonin biyu sun yi zama da muƙaddashin shugaban 'yan sandan Najeriya IGP Usman Baba Alkali da nufin shawo kan matsalar tsaro. Dr. Kayode Fayemi shi ne dai shugaban ƙungiyar gwamnoni na ƙasa, a yayin da Atiku Abubakar Bagudu yake riƙe da kujerar shugaban gwamnonin jam'iyyar APC. A wajen wannan taro, IGP Usman Baba Alkali ya sanar da gwamnonin cewa idan jihohi suka ba da haɗin kai za a kawo ƙarshen wannan matsala a samu zaman lafiya. Gwamnonin sun ce sun ziyarci hedkwatar 'yan sandan Najeriya ne domin taya Usman Baba Alkali murnar zama sabon Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya. Bayan haka, gwamnonin sun jajantawa babban jami'in tsaron a kan rashin wasu jami'ai da ya yi. Gwamnonin biyu har wa yau sun kuma bayyana cewa ziyararsu tana da nasaba da neman haɗin kan 'yan sanda domin ganin yadda za a kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihohinsu. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU reshen jami'ar koyon aikin gona da ke birnin Makurdi, wato FUAM a taƙaice, ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta ceto jami'o'in ƙasar nan daga ayyukan 'yan ta'adda. Shugaban ASUU reshen FUAM, Dr. Simon Ejembi, ya ce kiran ya zama wajibi biyo bayan ƙaruwar matsalar tsaro a ƙasar nan, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. A 'yan kwanakin baya ne wasu 'yan bindiga suka sace wasu ɗaliban jami'ar ta FUAM a ɗakin da ake gudanar da lakca suna tsakiyar karatu. Ejimbi ya ce faruwar lamarin ya sa makarantar ta shiga cikin jerin makarantu da ma makarantun sakandare da 'yan bindiga suka kai hari a 'yan kwana-kwanan nan. Hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa, wato NOA a taƙaice, reshen jihar Benue har wa yau ta ce akalla kaso 70 cikin 100 na matasan Najeriya miliyan 80 ne ba su da aikin yi. Daraktan hukumar a jihar, wato Mr. Richard Abimiku, shi ne ya bayyana hakan lokacin da yake jawabi a wani taron matasa na ƙasa a birnin Makurdi, babban birnin jihar ta Benue. Ya ce abin da zai damu jama'a shine jin cewa akwai zunzurutun matasa sama da miliyan 80 a Najeriya, wanda kuma su ne kusan kaso 60 cikin 100 na yawan jama'ar ƙasar, ko da yake kusan kaso 70 cikin 100 na waɗannan matasan miliyan 80 ba su da aikin yi. Babu tantama su ne shekarun da suka fi tasiri da amfani a rayuwar ɗan adam. Sai dai ya ce la'akari da yawansu da kuma irin rawar da suke takawa, har yanzu matasan sun kasa yin amfani da baiwarsu wajen yin wani kataɓus don ciyar da ƙasar gaba. Ya ce duk da cewa wasu matasan sun yi fice a wasu ɓangarori, musamman na wasanni da ilimi da fasahar sadarwa da kuma dogaro da kai, har yanzu akwai buƙatar a yi musu jagora ta yadda za su yi abin da ya dace. Shi ma a nashi jawabin, shugaban sashen kula da walwalar ɗalibai na jami'ar aikin gona ta tarayya da ke Makurdi, Tarhemen Aboyar, cewa ya yi duk da ƙalubalen da suke fuskanta, matasan Najeriya na da gagarumar gudunmawar da za su iya bayarwa wajen ci gaban ƙasa. To sai kuma labarin ƙetare. Dakarun gwamnatin ƙasar Chadi sun ƙaddamar da farmaki kan 'yan tawayen ƙungiyar FACT a garin Noku da ke cikin lardin Kanem da ke yammacin ƙasar ta Chadi, inda bayanai ke cewa an samu mummunar asara a wannan artabu. Kakakin gwamnatin mulkin sojin ƙasar, Janar Azem Bamando Aguna, ya sanar da haka ne inda yake cewa ana can ana fafatawa a Kanem. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa.
Ya ce majiyoyi sun shaida masa cewa sojojin gwamnati sun kai harin sama kan dakarun 'yan tawayen na FACT a ranar Talata, kuma ana gwabzawa ne a wurin da ke da nisar kilomita 300 daga birnin N'Djamena. Kakakin Majalisar Mulkin Sojojin Ƙasar, Janar Azem Bermandoa Agouna, ya ce ƙaddamar da farmaki kan 'yan tawaye wanda suka kashe shugaba Idris Deby ya zama wajibi domin hana su wargaza ƙasar ta Chadi. Shi dai lardin Kanem yana da tazarar aƙalla kilomita 300 daga birnin N'Djamena, inda 'yan tawayen suka ja daga bayan tsagaita wuta kwana ɗaya bayan kashe Marshal Idris Deby, yayin da wasu bayanai ke cewa sauran 'yan tawayen sun tsallaka iyaka don samun mafaka a cikin jamhuriyar Nijar. Wata majiyar soji kuwa ta bayyana cewa 'yan tawayen sun yi nasarar harbo jirgi mai saukar ungulu na rundunar sojin ƙasar ta Chadi a kusa da garin Noku a wannan Alhamis. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake dakon isar tawagar ƙungiyar Tarayyar Afirka a birnin N'Djamena, wanda za ta kasance ƙarƙashin jagorancin Bankole Adeoye, sabon shugaban kwamitin tsaro da zaman lafiya na ƙungiyar, sai kuma Muhammad Idris Farah, ɗan asalin ƙasar Djibouti, ƙasar da ke jagorantar kwamitin tsaro na ƙungiyar ta AU. To yanzu kuma sai labarin wasanni. Ƙungiyar Villarreal ta yi nasarar doke Arsenal da ci 2-1 a wasan farko na zagayen dab da na ƙarshe a gasar Europa League da suka fafata a ƙasar Spaniya a ranar Alhamis. Minti 5 da fara wasan dai ƙungiyar Villarreal ta ci ƙwallo ta hannun Manu Trigueros, sannan Raul Albiol ya ƙara ta biyu tun kan su je hutun rabin lokaci. Ƙungiyar Arsenal ta ƙarasa wasan da 'yan wasa 10 a cikin fili bayan da aka baiwa Dani Ceballos jankati. Arsenal ta farke ƙwallon ta ɗaya ta hannun Nicolas Pepe, da hakan ya ƙara mata ƙarfin gwiwa cewar za ta iya kaiwa wasan ƙarshe a mako mai zuwa a Ingila. Saura mintuna 10 a tashi daga wasan, Etienne Capoue na ƙungiyar Villarreal ya karɓi katin gargaɗi na biyu, da hakan yasa aka bashi jan kati a fafatawar. Wannan dai shine karo na farko da ƙungiyoyin biyu suka kara a gasar Europa League wanda Villarreal ta yi nasara. A baya sun fafata sau huɗu a gasar Champions League, inda Arsenal ta yi nasara sau biyu da canjaras biyu, kuma Gunners bata taɓa cin Villarreal a ƙasar Spaniya ba. Ranar 6 ga watan Mayu mai zuwa ne dai ake sa ran Arsenal za ta karɓi bakoncin Villarreal a wasa na biyu domin fitar da wadda za ta kai karawar ƙarshe a gasar ta bana. Ƙungiyar Arsenal, wadda take ta 10 a teburin gasar Premier da sauran wasanni biyar biyar a karkare kakar bana, tana fatan lashe kofin domin ta samu buga gasar zakarun Turai ta baɗi cikin ruwan sanyi. A gefe ɗaya kuma, ita kuwa ƙungiyar Manchester United ta yi nasara ci 6-2 a kan takwararta ta ƙasar Italiya, wato AS Roma, a filin wasa na Old Trafford. Wannan nasara mai gwaɓi za ta taimaka wa ƙungiyar ta Manchester United samun sauƙin zuwa wasan ƙarshe na gasar ta Europa. To da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa Allah ya amshi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, sannan ya sanya sauƙi a rayuwarmu baki ɗaya. Amin. Ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.